A zahiri kowa yana so ya ga cewa ana girmama shi, amma sai dai ba kowa ba ne kuma ake girmamawa. Kowa yana so ya ga cewa ana girmama shi, amma ba kowa ba ne ake girmamawa. Takan iya wanzu matarka ce ba ta girmama ka, budurwarka ce ba ta girmama ka, a taƙaice mutane ba sa girmama ka. Duk ba ma wannan ba ne matsala. Matsalar ita ce baka san abin da yasa ba a girmama ka ba. Kenan yau a cikin wannan video zan gaya ma kaɗan daga cikin abubuwan da ke sawar ba a girmama ka. Abu na farko shine cin moriyar wasu. Idan ya kasance kai baka da aikin yi illa cin moriyar wasu, mu ɗau misalin cewa ka fita kai da abokinka, sai kasance duk abin da ya kamata a ce kun saya, to shine ke saya da kuɗinsa. Yau kun fita, gobe kun fita, jibi ma kun ƙara fita. Amma abin da ke faruwa shine a kowane lokaci shine ke sayan abubuwa, duk da cewa kana tare da shi, abubuwan da yake saya ba fa nashi ba ne shi kadai, tare ne kuke sayan su, ku biyu ne kuke amfani da su, amma kai ba za ka taba fitar da kuɗin ka ko da sau ɗaya ba ne ka ce kai ma ka saya, ma'ana kana cin moriyarsa ne. Idan kasance kana wannan, za a kai lokacin da inda za ka ishe shi. Idan kasance kana cin moriyar mutum, za ka fara isar wannan mutum kaɗan da kaɗan ne, sai ka ga cewa ya fara nisantar ka. Ba wai dole ba sai ya zo a gaban ka ya gaya ma gaskiya wani abin da kake min ba na jin daɗin sa, ko yaushe kai ne ke cin moriyata. Ba ma sai ya gaya ma wannan ba, amma shi da kansa can wajensa zai fara nisantar ka kaɗan da kaɗan, domin ya san da cewa kai ɗan son banza ne. Idan kana so a girmama ka, ya kamata ka daina cin moriyar wasu. Abu na biyu shine rashin girmama kanka. Oh, wai kun san wani abu, mutum kai ne ke nuna wa mutane yadda za su ɗauke ka. Ku bari na ƙara maimaitawa. Mutum kai ne ke nuna wa mutane ga yadda za ku ɗauke ni. Ma'ana duk yadda kake ɗaukan kanka, duk yadda kake ganin kanka, haka ne mutane za su ganka. Ba zai taɓa yiwuwa ba wai kana abubuwan rashin girmamawa, kana abubuwan shashanci, kana abubuwan yara, sannan wai ka tunanin mutane za su girmama ka. Matukar baka iya girmama kanka ba, mutane ba za su girmama ka ba. Me girmama kai? Girmama kai shine kana abubuwan da za su jawo ma girmamawa, ba wai abubuwan da za su jawo ma rashin girmamawa ba. Idan kana son mutane su girmama ka, ya kamata a ce ka fara girmama kanka. Abu na uku shine rashin girmama wasu. Mutum yana da wata ɗabi'a, duk abin da kake masa irin sa ne zai ƙoƙarin rama ma. Ba ku lura ba, idan kasance ka ma mutum kyautar wani abu, sai ka ga cewa daga baya shi ma zai duk abin da ya kamata shi domin shi ma ya iya ma kyauta daga baya. Idan kasance ka masa wani abu wanda bai ji daɗin sa ba, sai ka ga cewa yana ƙoƙarin ya rama wannan abin da kai masa ne. Idan kai masa abin ƙwarai ko kuma abin da ba na ƙwarai ba, zai ƙoƙarin rama ma ne. Kenan a nan za mu gane cewa idan kasance kana girmama mutum, shi ma zai ƙoƙarin girmama ka ne. To idan kasance baka girmama wannan mutum fa, kana tunanin shi zai girmama ka ne? Ba ɗauka cewa kana tare da matarka yanzu, sai kasance kai baka girmama ta, a tunaninka wai ita za ta girmama ka ne? Duk wanda baka girmamawa to shi ma ba zai taɓa girmama ka ba. Idan kana son mutum shi ma wani abu, ya kamata ka fara yi masa wannan abin, sai ka ga cewa ya yi ma irin abin da ka masa. Idan ya kasance kana yi wa mutum kyakkyawa, sai ka ga cewa yana nisantar wajen yi ma mummuna, domin ya san da cewa kai kana masa kyakkyawa ne. Idan kuma mummuna ce kake masa, shi ma mummuna ce zai yi ma. Duk abin da kake wa mutane za su rama. Idan kana son mutane su girmama ka, ya kamata kai ma ka fara girmama su. Abu na huɗu shine rashin gindaya iyaka. Idan kasance kai baka da iyaka a cikin rayuwarka, mutane duk abin da suke so yi ma ne ake, kai baka magana, kowa zai iya biyowa ta kanka ya taka ya wuce baka magana, irin haka ba za a taba girmama ka ba. Domin mutane za su gane cewa kai mai sauƙi ne, kowa zai iya ma duk abin da ga dama, ba za ka iya cewa komai ba. Za a gane cewa kai mutum ne mai rauni, alhali kuma ba a girmama mutane masu rauni. A duk lokacin da aka yi ma abin da ya saba ma, ya kamata ka iya fitowa kai magana, ka ce wane ni fa bana son abu kaza, wance bana son abu kaza, ki daina. Idan kasance kana wannan ne, mutum zai gane cewa oh, wane fa ba kamar saura ba ne inda ake iya biyowa a taka su a wuce, shi ya iya gindaya iyaka. Idan aka masa abin da bai ji daɗi ba ko kuma abin da ya saba da halayensa, dole ne zai fito ya yi magana, dole ne zai fito ya yi magana ya ce kada a sake. Idan kasance kana wannan, ma'ana kana gindaya iyaka, sai ka ga cewa kafin mutum ya yi ma wani abu sai ya tsaya ya lura idan wannan abin ya dace ya yi ma shi ne ko a'a. Idan ga cewa za ka iya magana ko kuma watakila dai za ka iya magana akan wannan abin, ba zai taɓa yi ma shi ba. Idan kasance baka gindaya iyaka fa, mutum duk abin da ya ga damar yi tare da kai ba ma sai ya tsaya yin tunani ba, ya san da cewa ko da ya yi ma abin da baka so, to ba za ka iya masa magana ba, kawai zai yi ma duk abin da yake so ne. Idan ya kasance baka gindaya iyaka, mutane za su yi ta amfani da kai ne yadda ka san kayan wasa. Idan kana so a girmama ka, ya kamata ka iya gindaya iyaka. Abu na biyar shine yin abubuwan yara.
Akwai wasu mutane sun girma, idan aka gansu an san da cewa suna da shekaru, ga su da katon tumbi, ga su masha Allah, dan ka gansu iyaye ne, wasu ma suna da 'ya'ya, sun yi aure da dai sauransu, amma me yara ne. Dan me nace yara ne? Sai a same su suna abubuwan yara. Abubuwan yara dai mun san su, duk abubuwan da yaro ke yi ba wanda bai sani ba. Me yasa ake kiran yaro da sunan yaro? Saboda an san da cewa yana da yarinta ne. Idan kasance mutum ya girma sannan yana abubuwan yara fa, sannan kuma yana yarinta a wannan lokaci, dole ne za mu kira shi da yaro. Kun san rayuwa mataki-mataki ne. Idan ya kasance kai ka wuce wurin yarinta, yanzu gashi ma kana da 'ya'ya, ka yi aure, ga ka da katon tumbi da dai sauransu, amma har yanzu kana ci gaba da abubuwan yara, har yanzu akwai yarinta a tattare da kai, dole ne mu kira ka da yaro. Idan kana so a girmama ka, ya kamata ka daina abubuwan yara, domin duk lokacin da aka san da cewa kai babba ne sannan kuma kana abubuwan yara, dole ne za a saka ka cikin layin yara, ba za a taɓa girmama ka ba, domin an san da cewa matsayin da kake a yanzu siffar ka ce kawai haka, amma a cikin kanka kai yaro ne. Idan kana so a girmama ka, ya kamata ka daina abubuwan yara matuƙar ka wuce yarinta, sai in dai ba har yanzu kai yaro ba ne. Idan har yanzu kai yaro ne, ci gaba da abubuwan ka kawai. Abu na shidda shine rashin cika alkawari. Duk waɗannan abubuwa da muka faɗa a baya, idan kasance kana iya gyara su, sai kasance baka gyara wannan na shidda, ina gaya ma zai iya ruguje su gaba ɗaya. Me yasa na ce wannan? Ma'ana rashin cika alkawari abu ne wanda yake mai matuƙar tasiri sosai a cikin rayuwar kowa. Mu ɗauka cewa ni da kai yanzu akwai mutunci tsakaninmu, muna girmama juna, sai kasance na yi ma alkawarin cewa zan baka abu kaza rana kaza. Da wata ranar ta kai sai baka ganni ba, ka tunatar da ni cewa yau ne kace fa zaka bani abu kaza, na ce yi haƙuri na manta, amma bari har rana kaza kuma. Da wata ranar ta ƙara kai baka ganni ba, kullum ina ma haka, shin a tunanin kawai zaka girmama ni? Ni na san da cewa ba zaka girmama ni ba, domin zaka ɗauke ni cewa ni mutumin banza ne, domin ina yi ma maganar banza. A duk lokacin da kake wa mutane alkawarin da baka cikawa, zaman kana musu maganar banza ne, kuma duk mai maganar banza ba za a girmama shi ba. Idan kana so a girmama ka, ya kamata ka iya cika alkawarin da kake. Ta ya kuma zaka iya cika alkawarin da kake? Shine ka iya ɗaukar alkawarin da ka iya cikawa, ba wanda baka iya ba.